Hello, listeners, I'm back again. Na dawo. Let us learn about the present perfect tense. Yanzu bari mu karatu akan jimlar da ake kira present perfect tense. Now, if we see present perfect tense, this is the kind of tense we use to indicate that the action being discussed has just taken place. Idan aka ce jimla present perfect tense ce, to ana nufin cewa abin da ake magana a kai ya riga ya faru. Mu ɗauka a ce, let's assume that you asked me to explain about the present continuous tense. Mu ɗauka cewa kun tambaye ni na muku bayani akan me ake nufi da present continuous tense. To ni kuma na riga na muku bayani, misali minti 10 ko minti 30 da ya wuce baya. Da haka zan iya cewa I have explained it to you. To wannan jimlar da na faɗa yanzu yanzun nan, ita irin ta ake kira present perfect tense. Saboda me? Saboda na riga na yi aikin. I have explained it. Mu ma manta da to da you da na ƙara. I have explained it to you. Na riga na yi muku bayani. Sannan zan iya cewa you have listened to me. Kun riga kun saurare ni. Mu ɗauka kuma a ce na rubuta a allo, sai in ce I have written it. Na riga na rubuta. Sannan mu ɗauka kun kwafa, sai in ce you have copied it. To irin waɗannan jimlolin su ake kira present perfect tense. Remember, we use the present perfect tense to indicate that the action being discussed has just taken place. Okay? Ana amfani da jimlar da ake kira present perfect tense domin a nuna cewar aikin da ake magana kai ya riga ya faru. Mu ɗauka a ce wani ne bayanin, ba ni ne ba. Da haka sai mu ce he has explained it to you. Ya riga ya yi muku bayanin. Mu ɗauka sannan shi ya rubutu a allon, sai mu ce he has written it for you. Ya riga ya rubuta muku. Okay? Remember, all these tenses, there are formalities or there are certain rules you must recognize to avoid making errors. Waɗannan present tenses ɗin, kowanne daga cikinsu akwai ƙa'idar da za ka bi, wadda idan baka bi ta ba, to jimlar ba za ta yi daidai ba. To if it is a present perfect tense, there must be the primary auxiliary verb have or has. Dole ne sai an samu primary auxiliary verb have ko kuma has. Shi kuma wannan, you have to understand that dole ku gane cewa if it is I, we, you or they, to dole sai dai a haɗa da primary auxiliary verb have. Idan wakilin sunan na jimlar, the doer of action in the sentence, ya kasance I ne ko we ko you ko they, to dole sai dai a haɗa da have. Misali, sai a ce I have, we have, you have, they have. Ba a haɗa waɗannan I, we, you ko they tare da has. Idan ka ce I has, we has, you has, they has, jimlar ba ta daidai ba. Sannan if the subject of the sentence, idan mai yin aiki a jimlar ya kasance he ne ko she ko it, to sai a haɗa da has. Sai ka ce he has, she has, it has. Ba a haɗa da have. So if you say, in kuka ce he have, she have, it have, the grammar is wrong. Do you understand? So let me quickly give you the sentences as a reminder. Bari na ba ku jimlolin a taƙaice don ƙara tuna muku. I have explained it to you. Na riga na muku bayani. Yanzu wannan kuka ce I has explained it to you, the grammar is wrong, bai daidai ba. Sannan za ku juya from statement to interrogative, sai a ce have I explained it to you? Shin na riga na muku bayani? Sannan idan we ne, sai mu ce we have listened to them. Mun riga mun saurare su. Have we listened to them? Shin mun riga mun saurare su? They have copied the note from the board. Sun riga sun kwafi rubutun daga allo. Have they copied the note from the board? Shin sun riga sun kwafi rubutun daga allo? Okay. You have read it. Kin riga kin karanta. You have read it. Ka riga ka karanta. You have read it. Kun riga kun karanta. The word read is spelled read, read. If it is past the form of the irregular verb read, yanda ake furta sai a ce read. Read, read, read. Ba za a ce read, read ba, okay? Shi yasa na ce you have read it, kin riga kin karanta. Have you read it? Kin riga kin karanta? She has explained everything to you. Ta riga ta yi muku bayanin komai. Has she explained everything to you? Shin ta riga ta yi muku bayanin komai? It has run away. Ta gudu. Has it run away? Ta gudu? Well, listeners, these are the kind of sentences we call present perfect tense. Remember, We use the present perfect tense to indicate that the action being discussed has just taken place. Waɗannan jimlolin ake kira present perfect tense. Kuma ku tuna, muna amfani da jimlolin da ake cewa present perfect tense domin a nuna cewa aikin da ake magana a kai an riga an yi shi. Thank you for listening. God bless your English studies. Love you. Bye for now.